Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum, yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko domin fito muku da ainihin maganin miyagu, maganin mayun mutane. Yan uwa, wannan lokaci ana ta samun wannan matsaloli na mayu da miyagu. To yan uwa, a yi ƙoƙari a rinƙa aikata wannan sirri. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ji daɗin wannan sirri, albarkan manzon Allah kuma za a yi godiya. Insha Allahu, wanda duk maye ya kama, insha Allahu, ko kai maye ya kama ko wani, to insha Allahu ga laƙani take in Allah da za a yi mamaki insha Allahu. Yadda ake haɗa wannan sirri, yan uwa, yana da kyau a tsaya a rinƙa jin farkon sirri a ji ƙarshen sirri. Yan uwa, muna ba da sirri, yan uwa wasu ba sa saurara farko, ba sa saurara ƙarshe. Kawai da an ɗan bi kawai shikenan sai mutum ya biyo yana tambaya kaza ya ake kaza. To a tsaya a saurara da kyau a ji yadda ake yi, shine cika sirri. Za ka samo ainihin sassaƙen kuka babba. Ya sassaƙen kuka babba za ka samo shi ka sassaƙo. Kuka babba ake so ba 'yar ƙarama ba. Sai a samu sassaƙenta, sai kuma a samu ainihin ƙayar bushiya. In ka samu fatar bushiya za ka je wajen mafarauta su baka. To ƙayar ake so a cira. Ƙayar bushiya za ka cira. Idan ka ciri ƙayar, to insha Allahu sai ka ainihin haɗa da wannan sassaƙen kukai, sai ka ainihin rubuta laƙad ja'akum tun daga farkonta zuwa ƙarshenta, zuwa fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, ƙafa 11. Sai ka rubuta falaki ƙafa 11. Sai ka rubuta nasi ƙafa 11, ƙula uzzai kenan ƙafa 11 ɗaya. To insha Allahu idan ka rubuta su, insha Allah ba a so a wanke ainihin rubutun da ruwa da yawa, a sa ruwa 'yan kaɗan, saboda ainihin wannan shi ainihin sassaƙen kukai da ita ƙayar bushiya ɗin su za ka ainihin sanya rubutun a ciki. Ana so ya tsotsi iya tsotsa ta yi ya tsane. In don ka sanya da yawa ba zai saurin bushewa ba, amma in ka sanya kaɗan zai tsotsi iya tsotsa ta yi. Duka ka haɗe ruwan ka wanke falaki, ka wanke laƙad ja'akum ɗin, ka wanke nasin, duka sun isa ruwa ƙalilan, sai ka sanya ka jiƙa ya tsoce ruwan. Idan ya tsoce ruwan, to insha Allahu sai ka ainihin shanya shi ya bushe. Idan ya bushe sai ka ainihin daka shi, amma a samu rariya a sanya kada ƙadangare ya hau. Sai ka daka shi ka tankaɗe shi ya zama gari. To in Allah yadda ka ɗiba da nono ka sha, albarka Annabi maye take zai sake ka, kuma ka ga yadda maye zai kaya, sai ya gudu ya baka ko kallon ka.
Haka kuma ko da wani ya kama ka ɗiba ka ba shi ya sha, in Allah da Allah zai raba shi da shi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.